Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon Allah da gudunmawarsa da agajinsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi ga wannan al'umma don ya zamanto tsira gare su da samun rahamar Ubangiji ta hanyarsa da addininsa da sunnarsa. Allah ka haɗa mu da wannan manzo a jannatul firdausi. Allah ka tada mu a cikin tawagarsa, ka tsirar da mu a cikin zugarsa, ka zaunar da mu a gidan aljanna tare da shi da sahabbansa. Ya ku yan uwa masu albarka, a cikin hutubar mu da ta gabata mun kawo wani hadisi wanda ainihin wato Umar ɗan Khattab ya rawaito da wasu daga cikin sahabbai cewa Jibril ya kasance yana sauka gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don kawo wahayi, wani lokaci kuma ya zo domin su gaisa su gana. Wata rana Jibril ya sauko sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kuka. Sai Jibrilu ya tambaye shi, ya ce, "Me yasa kake kuka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam?" Sai manzan Allah ya ce wa Jibril, "Na karanta a cikin Alkur'ani faɗin Annabi Ibrahim game da mutanensa da suka saba masa suka bauta wa gumaka. Annabi Ibrahim yana cewa, 'Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, hakika waɗannan gumaka sun ɓatar da yawa daga cikin mutane, sun hana su bauta maka. Faman tabi'ani fa innahu minni. Dan haka duk wanda ya bi ni akan abin da ka turo ni, wannan na san nawa ne kuma dan aljanna ne. Wa man asani fa innaka gafurur rahim. Wanda kuma ya saba min, to in ka ga dama za ka iya gafarta masa domin kai mai gafara ne, in ka ga dama kuma ka azabtar da shi." Maza Allah ya gaya Jibrilu haka. Sannan ya sake ce masa, "Na karanta har ilau a cikin Suratul Ma'ida game da Annabi Isa da mutanensa, lokacin da Allah ya ba da labari cewa Allah zai tambayi Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, har zuwa ƙarshen ayoyi. To a ƙarshen ayoyin sai Annabi Isa ya ba da uzuri wa Allah, ya ce, "Lokacin da nake cikinsu ina musu wa'azi cewa su bauta ma kai kaɗai, tabbas na san wani abu game da su. Amma lokacin da ka ɗauki rayuwata na koma gare ka, kai ne kake sane da al'amuransu, ya Allah, kai kaɗai. Kai ne ka san me suka aikata na saba maka da kauce maka da bautawa waninka." Da haka sai Annabi Isa ya ce, "In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Idan kai musu azaba saboda wannan, to dama bayinka ne kuma sun aikata abin da suka cancanci azaba, ita ce shirka. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim. Dama kai ne mabuwayi kuma kai mai hikima ne." Manzo Allah ya ce, "To na karanta wannan game da mutanen Annabi Isa." Lokacin da ya gama faɗin wannan magana sai ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ya Allah, al'ummata, Allahumma ummati, ya Allah, al'ummata." Ma'ana yana jiye mana abin da zai iya samun mutanen Annabi Musa, abin Annabi Ibrahim, da kuma abin da zai samu mutanen Annabi Isa. Faƙala Allahu azza wa jal, da Jibrilu ya je gaya wa Allah, sai Allah ya ce wa Jibrilu, "Idhab ila Muhammadin, ka tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka ce masa ni ɗin nan ba zan cutar da shi game da al'ummarsa ba. Idhab ila Muhammad fa lahu, ka ce masa inna sanurdika fi ummatika, za mu baka abin da za ka yarda da shi, ka gamsu da shi cewa al'ummarka za su kuɓuta daga wannan sharrori insha Allah, wala nasu uka, ba za mu cutar da kai ba. A nan ne Allah ya sauke Suratul Duha aya ta 5 da Allah yake ce masa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah maɗaukakin sarki zai baka wata kyauta wacce za ka yarda da ita, ita ce kyauta ta ceto, kyauta ta shan ruwan Alkauthara, kyauta ta tseratar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga azaba da masifa da tashin hankalin lahira. A wannan hadisi kamar yadda muka ji shi, A Imam Muslim ya fitar da shi a nambar hadisi na 2000 da ƙwaya biyu, na 200 da ƙwaya biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Imam Muslim a Jannatul Firdaus. A ƙarƙashin wannan, kaga wannan ya nuna mana irin so da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mana da ƙaunar da yake mana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Mathali ka mathali rajulin istawqada naran." Misali na da ku al'ummata kamar misalin mutum ne ya zo ya hura wuta don ya ji ɗumi. Falamma adaa'at ma haulahu ja'ala farash. Lokacin da ya zo ya hura wutar don ya ji ɗumi, ja'alal farasha, sai ga ainihin wato fari ko kuma ƙwari waɗanda suke, Bahaushe yake ce musu faɗa wuta, wanda su daga sun hango hasken wuta sukan taho da nufin jin ganin haske, daga ƙarshe kuma su ƙone. Ya ce to misali na da ku kamar mutum ne wanda ya hura wuta, ya zo zai ji ɗumi, sai ga waɗannan ƙwari suna tahowa, shi yana kore su don kar su shiga su ƙone, su kuma suna ta ƙoƙarin he sun shiga, ba su san azaba ce a ciki ba. Manzo Allah ya ce to kwatankwace na da ku kenan. Na zo ina ciyo kwalar ku, ina jawo ku don kar ku shiga wuta, ina cewa ba nan za ku yi ba, nan za ku yi, kar ku shiga nan, nan za ku shiga. Amma wasunku suna ta faucewa daga hannuna, ƙarshenta sai wasunku sun shiga wuta. Ma'ana yadda wannan mutum ya hura wuta yake kora ƙwari saboda ya san azaba ce gare su, to haka Annabi ya zo da addini yake ƙoƙarin saita mu don kar mu shiga wutar jahannama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce har su rinjayi wannan mutum, daga ƙarshe su shiga wutar kuma su ƙone. To wannan shine kwatankwacin wanda duk ya kangarewa abin da Annabi ke kiransa, wato kamar yana jansa, yana cin kwalarsa, yana jawo rigarsa kar ya shiga wuta, shi kuma yana kubucewa sai ya shiga. Allah ka tsare mu. Saboda haka malamai suka ce idan kuwa har Annabi zai mana irin wannan so, to mu muka fi cancanta mu nuna masa so sama da yadda yake son mu. Sai dai ba mu isa mu so Annabi wallahi sama da yadda shi annabin ke son mu ba. Sai dai mu kwatanta, mu misalta, mu ɗanyi abin da ya sauwaka, Allah ya karɓa, ya ji tausayin mu, ya ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna baki ɗaya. Na farko daga cikin abubuwa da suke nuna cikakkiyar so ga manzon Allah, wanda nuktoti ne akalla guda 19 zuwa guda 25, to amma yau ƙwaya uku ne kaɗai za mu iya samun damar karantawa saboda lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul A'raf, Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an." Manzan Allah ya ce: ya ku mutane, ku sani ni manzan Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Allah nan allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya ke hannunsa. La ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi. Yuhyi wa yumitu, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Fa aminu billahi wa rasulihi, don haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da ni a matsayina na manzonsa. Annabiyil ummi, annabi wanda Allah bai kaddara shi a matsayin mai rubutu da karatu ba. Allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda ya yi imani da ainihin wato Allah da kuma ainihin wato kalimatihi, kalmominsa. Wannan nukta ta cewa annabi bai rubutu bai karatu, ita ma nukta ce da ake ta taɓurza da waɗancan ɓatattu a kanta, cewa don me yasa za a ce annabi baya rubutu kuma baya karatu, ma'ana baya iya rubuta abu da hannun shi, sannan kuma bai karantawa in an buɗe masa littafi. To wannan su a gurin su tawaya ce ga manzan Allah, amma kuma a gurin Allah da manzan Allah da sauran muminai cikar kamala ce ga manzan Allah. Domin lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi, babu irin yarfe da kafirai ba su yi masa ba. Wa qalu asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce tatsuniyoyin farko ne wanda ake masa shiftarsu, wani ne yake zuwa yake dictating masa, shi kuma yana rubutawa, da safe sai ya zo ya ce wa mutane Allah ne ya aiko shi. To don Allah ya ƙaryata wannan zargin da suke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ambata annabi ma al'ummi ne, ummi ne, ummiyi ne, ma'ana wanda baya la yastahsinu alkitabata wala alqira'ata, mutumin da koda alƙalami ya ɗauka ba zai iya rubuta wani abu ba.
In ka buɗe masa littafi ba zai ce maka gashi gashi ba, shine wanda za a zarga da cewa ya ƙirƙiro abu daga karan kansa, ya zo ya ce wa mutane Allah ne ya aiko shi. Ban gane ko kun gane ba. Yo kenan ashe Allah ya mai da annabi haka ne don ya kare Annabi Muhammadu, cewa ba ƙirƙiro ƙur'ani yayi ba, ba wani ne ya masa dictating ɗinsa ba, ya masa shiftarsa ba, a'a, Allah ne ya saukar da shi daga gare shi. Amma abin da zai baka mamaki don ku gane Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, sai gashi tare da cewa Allah ya ce masa rasulun ummiyun, amma sai gashi ya zo da ilimin da duk duniya kuma an gagara a kure shi a wannan karatu. Wannan ko ba komai mu'ujiza ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan siffa shi kuma da siffanta shi da Allah ya yi da haka, kariya ya bawa annabin kuma kariya ya bawa alqur'anin. Mun tsaya ne don mu magana gajeruwa akan wannan, saboda dama nukta ce wanda su waɗancan suna cewa ai an nakasta annabi, to amma ba sun manta alqur'ani ne kuma ya faɗi wannan magana. Yanzu idan ka ce wannan abun nakasu ne ga manzan Allah, da Allah ba kake tuhuma? Allah kake tuhuma. In ka ce wannan maganar tawaya ce ga annabi, wa kake tuhuma? Allah kake tuhuma. Don haka mu ba mu kake tuhuma ba, za ka gamu da wanda kake tuhuma. Allah ne dai ya faɗa, mu laifinmu shine mun karanta mun fassara. Kuma ka je ka bi duk tafsirin malamai, mafi yawanci idan ban ce duka ba, yadda muka faɗa ɗin nan haka suka fassara wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da manzan Allah a jannatul firdausi. Yace wattabi'uhu, kubihi, la'allakum tahtaduna, tabbas idan kuka bihi za ku samu shiriya. Allah ka ba mu shiriyar manzan Allah. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, yace abinda wannan aya take nufi, wal imanu huwa haqiqatun murakkabatun min ma'rifati ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake nufi da imani shine wato haƙiƙanin hawuwa da kuma ɗoruwa da yarda da amintuwa da abin da annabi aqadan, a gaskata wannan abin kuma a aƙidance shi a cikin zuciya, wal iqraru bihi nutukan, kuma sannan a dinga furta shi a baki, wal inqiyadu bihi mahabbatan wa khudu'a, da kuma jawuwa zuwa ga abin da annabin ya zo da shi ta hanyar son Allah da son annabin da kuma kankan da kai da tawadu'u ga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal amalu bihi batinan wa zahira, kuma ya aiki da wannan abin a zahiri da kuma a ɓoye, a bayyane da kuma a ɓoye, wa tanfizihi wa da'awati ilaihi bi hasbil imkan, sannan kuma mutum ya zartar da shi, ya aiwatar da shi, ya kira mutane zuwa gare shi gwargwadon abin da Allah ya ilmantar da shi na saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alqadi Iyad a cikin kitabu Shafa, Ashafa ko Ashafa ko Ashifa, domin wasu suna cewa ba Ashafa bane, Ashifa'u, Ashifa, waraka, bi ma'arifati huquqil Mustafa ko fi ma'arifati huquqil Mustafa, cikin sanin haƙoƙin Annabi Muhammadu, waye manzan Allah, wannan haƙƙi ne a wuyana a matsayina na mabiyinsa wanda ya imani da shi, wanda ya wajaba a kaina in bayar. Shine abin da littafin ke nufi, Ashifa, waraka, bi ma'arifati huquqil Mustafa, wajen sanin haƙoƙin manzan Allah, na Alqadi Iyad, Allah ya haɗa mu da shi a jannatul firdaus. A cikin wannan littafi yace wal imanu bihi huwa tasdiqu bi nubuwwatihi, imani da manzan Allah shine gaskatawa da annabcinsa, wa risalatullahi ta'ala lahu, da kuma saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya turo shi da shi, fi jami'i ma ja'a bihi, cikin duk abin da annabi ya zo da shi, wa ma qalahu, da duk abin da annabi ya faɗa. To yanzu kaga hatta abin da duk annabi ya faɗa sai ka yarda da shi sannan ka zama cikakken mai imani da shi. In baka yarda da wata magana ta Annabi Muhammadu ba, matuƙar ta tabbata, to anta kafirun bi rasulillahi, ka kafirce wa manzan Allah. Ka je ka waɗannan mutanen da suke kwarmato cewa Malam Lawal Triumph ya ci mutuncin annabi, ka je ka samu ɗumbin hadisan da suka ƙaryata su, suka musa su, suka ƙaryata, suka ce sam manzan Allah bai faɗi wannan maganganun ba. Amma su ne yanzu suke da bakin faɗin cewa Malam Lawal Triumph ya zo ya yi karatu wanda duk malaman na sunna gaba ɗaya har da nasu na bidi'a suna goyon bayan wannan karatun, cewa ba a haifi manzan Allah da kaciya ba, ba a haifi manzan Allah da kwalli ba. Hadisan da suka zo akan haka, binciken malamai ya tabbatar da rashin ingancinsu. Don haka duk abin da bai tabbata a nassi ba, ka ji wannan da kyau, Na rantse da Allah, duk abin da bai tabbata a nassi ba, babu yadda za a yi ya zama addinin Allah ko ya zama addinin Annabi Muhammadu. Duk yadda ka kyautata abun, duk yadda ka ƙawata abun, duk yadda kake ganin sa mai kyau kai a idonka, yo kana so ka ce ka fi Allah ganin abu da kyau ne? Ko kana so ka ce ka fi manzan Allah ganin abu da kyau ne? Me yasa Allah bai faɗa ba? Me yasa manzan Allah bai faɗa ba? Yanzu abin da shi yasa malamai suke cewa masu cewa kaza ya tabbata kuma alhalin ƙarya ne, daga cikin ma'anar wannan magana fahi ne suna cin gyaran Allah ne da manzan Allah. Suna cewa fa abin da Allah ya kamata ka faɗa da shi kenan jama'a. Shi yasa babu malaman da suka tsaya suka ba da kariya wa wannan addinin, na rantse da Allah, bayan malaman ulumul Qur'an sai kuma malaman sunnar Annabi Muhammadu. Domin wallahi waɗannan 'yan bid'ar da kuke gani, inda an basu, kaga wannan azahar ɗin da muke yi raka'a huɗu, na rantse da Allah sai sun kawo maganganun da cewa raka'a takwas ya kamata a yi ta. Kaga wannan juma'ar da muke yi raka'a biyu, wallahi he sun zo da magana da take nuna raka'a 12 ya kamata a yi. In aka bar su, babu hayaniyar da ba za su higo wa mutane cikin addinin Allah ba. To amma haka malamai suka zage, suka dinga aiki ka'in da na'in, sanda suka kare sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka bar mutane da iya abin da Allah ya faɗa da iya abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka wannan shine aikin malaman sunna, aikin malaman hadisi. Ka je ka ɗauki littafin As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami na Abdullahi Nasihu Ulwan, ka je ka ji meye aikin da sunna ta yi wajen kare addinin Allah da Annabi Muhammadu. Ka je ka ji As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami, sunna da matsayinta wajen kafa shari'ar Allah, wajen kafa shari'ar Annabi Muhammadu. Saboda haka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Mutanen da tuni an riga an shaide su da cin mutuncin Allah da cin mutuncin manzon Allah, wai yanzu su ne suka tashi. Kuma ta inda za ka gane munafurci ne, Malam Lawal Triumph da ya kawo maganar cewa ba a haifi manzon Allah da kaciya ba, ƙarya ne, wannan hadisin bai zo ba. Ba a haifi manzon Allah da kwalli ba, wannan ba magana ba ce wanda ta zo daga gurin malamai. Da ya faɗi wannan maganar, su suna ga wannan cin mutunci ne ga Annabi a ganinsu. To da Allah mu ɗauka cewa abin da suka faɗa haka ne, mu yi ɗauka taƙadiru huwa. Sai ga Malam Karmawi yana cewa idan ka ga shehinka a mafarki, shehin da ka riƙe kana bin su sau da ƙafa, sai kai mafarkinsa, kana yin mafarkinsa, to Annabi Muhammadu ka gani. Ma'ana duk shehin da ka gani a mafarki, matuƙar shehinka ne, to manzan Allah ka gani. To ba nan ba, sai ce da za ka ga wani ingarman raƙumi, raƙumi jama'a, ya ce in ka ga raƙumi a mafarki, Annabi Muhammadu ka gani. Raƙumi, haba jama'a. Yanzu waɗanda suke da wannan dandakalar kashin ne ta fannin cin mutuncin Annabi, wai su ne suke iya magana a yanzu, saboda sun rena mutane hankali. Akwai fa bidiyo da yake kan wayana wanda wani ya buɗi baki ya ce wa manzan Allah hankaka. Yana nan akan wayata, in mun tahi ta tsaye ni sai na nuna ma. Annabi shine algurabu, hankaka, wanda ko a Hausa idan aka ce hankaka, to sai an siffanta shi da wata mummunar siffa. Hausawa suna cewa hankaka mai da ɗan wani naka, haka ne ko ba haka ba? Yanzu dabbar da hatta a Hausa ake siffanta ta da mummunar siffa, ita ce kake cewa annabi ne ita, saboda baka da hankali. Amma duk waɗannan munafukan sun kauce gabarin waɗannan da suke wannan ɓarnar, yanzu sun dage akan cewa Malam Lawal Triumph saboda munafunci. A anguwar Sharifai a Kano, a cikin su fa aka kama wani ya tahi daga suna Abdullahi ya ce sunansa Abdu Inyas. Baban shi ya naɗa mar suna Abdullahi, shi kuma ya canja ya ce shi ba bawan Allah ba ne, bawan Inyas ne. Kuma ya faɗi wasu munanan kalamai akan Annabi Muhammadu wanda na rantse da Allah ba zan iya faɗin su ba, ni ba zan iya faɗin su ba ko a babin wa'azi.
Sanda aka je aka rushe gidansa a Kano aka yi wannan abun. Akwai wanda a cikinsu na huɗu ya fito ya ce a kan Inyasi zai iya taka kaza kaza ɗin manzan Allah, wanda sanda aka je aka danko shi tukunna. Wai waɗannan da suke da wannan badakalar, wai su ne yanzu suka taso zaka hakika ce kawai saboda Malam Turami ya ce ƙarya ne ba a haifi manzan Allah da kaciya ba, hadisi bai tabbata ba. Mutanen nan fa su ne suka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa duk lokacin da kaga wani sheshinka na wa'azi, kana gaban sheshinka sai annabi ya zo gurin, to abin da yake wajibi a kanka shine kar ka tashi ka tafi gurin Annabi Muhammadu. Abin da ya zama wajibi a kanka shine ka ci gaba da zama a gaban shehinka. Na biyar ko na shida, su ne fa aka samu a cikinsu wani ya ce maulidin da muke da kuke cewa kar mu yi bid'a ne, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ya ce kar mu yi, wallahi sai mun yi. Su fa suka faɗi wannan akan manzon Allah. Tun ana maganar mafarkin kaza mafarkin annabi ne, ana cewa ba haka abin yake ba. Shi yasa babu mutanen da suka kare shigowar hayaniya cikin mafarkin manzan Allah irin ahlus sunna. Ahlus sunna ne suka ce idan kai mafarkin manzan Allah, na farko ka zo kai jawabi waye ya yake, domin mu muke da littafi sukutun da guda mai suna Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na al-Imamu Abu Isa Muhammadu ibn Isa ibn Thawrata ibn Dhahak ibn Sullami al-Bugi at-Tirmizi. Imamu Tirmizi ya rubuta littafin ya sa masa Shama'ilul Muhammadiyya, abubuwan da suka keɓanci manzan Allah da abubuwan da annabi ya siffantu da su na darajoji da halittarsa da yanayinsa, hatta irin kalar miyar da ake kaɗawa gidan Annabi Muhammadu. Sanda Imamu Tirmizi ya rawaito mana da ruwayoyi ingantattu. Suka ce in kai mafarkin annabi to ka zo ka faɗa waye ka gani ya yake. Kana fara magana za a gane annabi ka gani ko ba shi ba. Saboda me? Sahabbai sun ba da ruwayar yaya kala da diri da zubin Annabi Muhammadu yake. Yana nan a cikin Shama'ilul Muhammadiyya. Yanzu idan na tambaye ka idan annabi ya yi aski yaya gahinsa yake tsayawa, baka sani ba, amma malamai sun rubuta. Idan bai aski ba gahinsa ina yake tsayawa, baka sani ba. Idan annabi yana tafiya yaya tafiyarsa take, baka sani ba. Yaya ƙwayar idanun Annabi Muhammadu, duk waɗannan abubuwan sanda malamanmu suka rawaito da hadisai ingantattu. Kana idza masha yatakaffa'u takaffu'an ka annama yanhattu min sababin. Annabi idan yana tafiya yana tafiya ne irin kalar tafiyar jarumai, wanda zaka ga mutum yana tafiya a normal guri amma kai ka ce daga tudu yake gangarowa saboda tsabar izza. Haka annabi ke tafiya. Mu muke da irin waɗannan ruwayoyin fa da suka siffanta waye Annabi Muhammadu. Amma wai yanzu su ne suka ɗauko kayan yaƙin su gaba ɗaya akan wata ƙadiyya wanda gaba ɗaya malamai sun tafi kan cewa akan wannan ƙadiyar Malam Lawal bai yi kuskure ba, bai faɗa abin da bai dace ba, ya faɗa abin da ilimi ne ya tabbatar da haka. Amma ga dandakala nan a ƙarƙashin su akwai fa wanda wani bawan Allah Malam Adamu Aliyu baban Maryam ya tura mu wani bidiyo kusan kwana 5 da suka wuce. Wanda daga cikin malamansa ya ce kaga saman nan da kake ganin ta, kaga saman nan da kake ganin ta gaba ɗaya kayin manzan Allah ne. Kaga ƙasan nan da kake ganin ta gaba ɗaya kafafun manzan Allah ne. Allah ya ji kan Professor Sani Umar Rijiyar Lemo kafin ya mutu yake cewa yanzu don Allah jama'a, ƙasar da muke takawa muke tona ta mu yi gini, kai ba ma gina gidaje ba da taka ta da muke yi ba, har tonawa muke mu zuba bayan gari da fitsari a ciki. Jama'a haka ne ko ba haka ba?
Amma ka rasa wanda zaka siffanta ka ce wannan ƙasar kafarsa ne sai Annabi Muhammadu. Yanzu wannan darajanta Annabi Muhammadu aka yi ko cin mutuncinsa aka yi? Cin mutunci ne. Kuma bidiyon malamin yana nan, an kya ɗauki mataki a kansa, an zo ana magana akan Malam Lawal saboda munafurci. Wai duwatsun duniya gaba ɗaya ƙasusuwan manzan Allah ne. Duk duniya duwatsu gaba ɗaya kashin Annabi Muhammadu ne. Yanzu ashe fasa duwatsu da muke yi, da fasa kwankere da muke gini, da fasawa da ake a gina sokawai, da fasawa da ake a yi kaza a yi kaza, wai duk da kasusuwan manzan Allah ake yi. Yanzu waɗannan su ya kamata a tuhuma, a kai su gaban shura, ko kuma Malam Lawal Triumph. Munafukan banza, munafukan wofi kawai. In Allah da sai Allah ya kunyata ku insha Allahu, sai Allah ya tozarta ku. Ku ne cikakkun maciya mutuncin Annabi Muhammadu, kuma mun san ku, muna da karatuttukan ku. Saboda haka qadiyya akan manzon Allah, wallahi wallahi yanzu muka fara magana akan ta. Na shirya hudubobi aƙalla banda wannan guda 5 masu zuwa, sai na yi hudubobi guda 9 akan Annabi Muhammadu. Duk wannan ƙarerayin nasu sai mun fito da su insha Allahu. Kuma daga yanzu duk lokacin da muka zo darasi na ta'alim sai mun ware minti 15 mun yi magana akan ƙaryarsu, munafukai kawai. Kuna nan da littattafan kun rubuta Jawahirul Ma'anin da aka ce abin nan, inda gaske ne wani malamin ku ya zo ya sa ta'alim ɗinsa mana. Yadda muke sa Bulugul Maram namu, yadda muke sa Riyadu Salihina, yadda muke sa Bukhari, yadda muke sa Muslim, yadda muke sa Tirmidhi, ku ɗauko Jawahirul Ma'ani ɗin ku saka karatunsa mana inda gaske ne. Sannan daga ƙarshe jama'a ku sani, Malam Lawal Triumph ba a hana shi karantarwa ba. Idan an fitar da sanarwa, ku tsaya ku dinga nutsuwa kuna fahimtar yaya sanarwar take, me take nufi. Abinda kwamitin shura suka ce shine ƙabiyar da Malam Lawal Triumph waɗannan mutanen suke zargin sa da ita cewa ya ci mutuncin Annabi, wannan ƙadiyar ya dakatar da tattauna ta a gurin karatu, shine kawai maganar. Amma karatuttukan da ya saba na Riyadu Salihina, na Bulugul Maram, har da Jawahirul Ma'ani, dan yana karantar da Jawahirul Ma'ani, ya ci gaba da karantarwa. Amma wannan kadiyar ya bari sai an zo an yi zama, ya kara kansa akan wannan maganganun, sannan idan ma zai ci gaba da tattauna magana sai ya ci gaba. Dan haka kowa ya kwantar da hankalin shi, ba a hana Malam Lawal Triumph karatu ba, yana nan yana ci gaba, zai ci gaba da karatuttukan shi. Iya kadiyar ne aka ce tun da yanzu ƙura ta tashi a kai, to sai an gama gaba. Dama anan abin da muka faɗa kenan, cewa a zaunar da Malam Turayim ya kawo dalilansa da ya sa ya faɗi wannan maganganun. Haka muka faɗa ko ba haka muka faɗa ba? To alhamdulillah, mu an mana abin da muke buƙata. Ba wata magana da zaka tsire mu akai, wallahi tallahi, wanda za mu yi ta da ƙarya ko kuma mu yarfe ko mu ɗauko abin da ba haka yake ba addini. Wallahi mun yadda muka iya kuskure, muna iya yin daidai. Mu ba mala'iku bane, ba la ya asuna Allah ma amarahum bane wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma da gangan mu zo muna faɗin ƙarya ga Allah ko ƙarya ga manzon Allah, wallahi tallahi ba ma yin wannan, ba ma yi. Alhamdulillah, wannan ni'ima ce Allah ya mana, kuma mun gode masa da ni'imar da ya mana. Allah ya ƙara mana cikin ni'imominsa, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ta zama makomar mu, ya haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka kare sunnarka da annabinka ya Allah. Allah ka kare sunnarka da annabinka ya Allah. Allah ka kare duk malaman sunna akan sunna ya Allah, ka karfafe su akan dalilansu ya Allah. Wallahi kowa ya shaida, Malam Tijjani Yusuf Guruntum shekaran jiya ya biya musu karatu, ai hankalinsu duk ya tashi. Yana cewa kana kwatanta manzan Allah da raƙumi, yace ai shi manzan Allah, shi manzan Allah wallahi ya fi ƙarfin ya sumfantu da kowane ne a duniya, ko mala'ika Jibrilu annabi ya fi ƙarfin ya sumfantu da shi wallahi. Sai dai mala'ika Jibrilu ya siffantu da manzan Allah. In shi ya siffantu da shi sai ya zama wata daraja ta same shi. Haka ne ko ba haka ba? Ko ƴaƴan annabi sai dai a ce Fatima ta yi kama da manzan Allah, ba wai a ce manzan Allah ya yi kama da Fatima ba. Na rantse da Allah, ko Fatima ‘yar annabi Muhammadu ta yi kaɗan annabi ya ɗauki siffarta, sai dai ita ta ɗauki siffar babanta. Amma ka rasa wanda za ka siffanta da manzan Allah sai raƙumi. Kuma saboda munafurci yanzu waɗannan an basu suna ta wannan taɓargazar.
Duk da ba wanda ya magana akan waɗannan abubuwan. Akwai abin da ya fi shekara 2 fa, akwai abin da ya fi shekara 5 da faɗinsa, akwai abin da bai wuce wata 3 ba, akwai abin da bai wuce wata 5 ba. Saboda munafurci, saboda mu ne kaɗai Ahlus sunna muka yi mutane laifi. Waɗannan suna ta kwaɓa, ba wanda ya musu magana, ba wanda ya tada jijiyar wuya. Wai yanzu ne wai wasu za su fito su nuna mana wai sun fi musamman zan Allah. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. Allah ka sa mu cika da imani, ka haɗa mu da manzan Allah a jannatul firdausi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.